A yaƙi ƙabilanci, ya yi zancen a yaƙi ƙabilanci, ya yi zancen autosuffisance alimentaire, a koma ma noma don ƙasar ta ci da kanta ita da kanta. Ya koma ma zancen tsaro na mutane su gane yaƙi yana cin kuɗi, yaƙi yana jan kuɗi sosai, maƙiyan Nijar ba kwance suke ba. Ya yi zance kamar bisa kan zancen buɗe frontière na Benin, don mutane su gane ba buɗewa ma mutane, 'yan kasuwa na ganin buɗewan me ba buɗewan ba, illar buɗewan ba ƙarya ba ce. Ya yi mutane bayani, mutane sun gane, sun karɓa. Ya ta hacce iyaka da Algeria, ya ga abubuwan da ake ciki, ya ta wurin sojojin, ya ga abubuwan da suke ciki, ya ga sojojin wahala da suke da bauta da suke nan suna yi ƙasa. To abin da za mu haɗi shine duniya dai ta shaida, al'umma sun shaida, sarakunan gargajiya suna tare da wagga tahiya da ake kira refondation. Sun hito sun nuna. To muna kai godiyanmu ga sarakunan gargajiya na Nijar gaba ɗaya. Kuma yanda shi mai girma mai daraja shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tchiani ya hito ya ce ya gode. Babba mai babban zuciya mai tausayin talaka shi ke ce ma talaka talakan shi na gode, saboda mutumin da ya san girma shi ke cewa na gode. To shugaban ƙasa, wannan abu mun ji daɗin wannan godiya da ka yi, wadda kan nuna ma al'ummar Nijar tarbon da an kai ma da sauraronka da an kai, an gode. Abun da adda saura, abun nan da ka faɗi, a koma bisa gare shi, a koma ma aiki, a koma ma taimaka ma FDS, a koma ma kama ma gwamnati. Ɗan lokaci kaɗan komi zai koma daidai. Salloli da ake yi, roƙon Allah da ake yi, a ci gaba da yin shi, saboda akwai nasara, akwai nasara. 'Yan uba, 'yan uba, maƙiyan ƙasar ga, in Allah ya so ya yarda, za mu nasara bisa gare su. In Allah ya so ya yarda, Monsieur le Président, chef de l'État, Général d'Armée Abdourahamane Tchiani, ku kwantar da hankalinku, sarakunan ƙasa suna tare da ku, ku kwantar da hankalinku, al'umma na tare da ku, kuma za su ba da goyon baya don duk yanda za a gina ƙasar ga ta Nijar ta zama ƙasa. Muna tare da ku, kuma in Allah ya so ya yarda, Nijar za ta ci gaba. In Allah ya so ya yarda, Nijar za ta samu kwanciyar hankali. Don ƙoƙarin da kuke nan kuna yi, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya kama muku bisa kan guri da kun ka ɗauko bisa kan Nijar, na Allah ya ba mu nasara bisa kan maƙiyanmu, Allah ya ba mu arziki, Allah ya sa wagga souveraineté da ake zance, wanga inci da ake zance, tunda in baka inci, komi kake yi duniya, kai ko da dussa kake ci da gidanka, kana da inci tunda baka tai kan roƙa ba. In ma tuwon daudawa Nijar ke ci, in ma miyar kuka ake sha, ba mu da wata aide budgétaire. Haka ake ɗauke da ƙasa. Tun hawan zakkuwarsu babu zance wani aide budgétaire, babu wani bature ya taimaka mana mu ci da kanmu. Amma al'amari yana ga Allah, kuma wagga ta da ake cikinta kowa ya shaida akwai hannun Allah ciki. Abin da muke roƙo ga Allah, Allah ya sa duk guri na alheri da aka sa gaba, Allah ya tabbatar da shi, Allah ya ba ƙasar mu kwanciyar hankali, Allah ya ba ƙasar mu arziki da wadata da ayyuka don samari, kuma Allah ya sa samarin su gane ba dole ba ne abin da ka karanta shine zai ci da ka, ba dole ba ne kai zamne ka ce kana jiran nomination, kana jiran décret, kana jiran wani abu. Kai shugaban ƙasa ya faɗi, ya ce ku tai ku yi aiki. Aiki shine kare mutuncinku, aiki shine souveraineté. In noma ne, in kiwo ne, in sana'a ne, in wani aiki ne na hannu da zaka iya yi, akwai ayyuka. Ku tashi tsaye, on crée, ai créer. Allah ya sa mu dace.